To a jihar Sokoto kuma, mazauna jihar Sokoto da dama ne suka nuna damuwarsu kan hauhawar farashin kuɗin biredi a cikin jihar ta Sokoto. Wakilinmu Aminu Alhussein Amanawa ya haɗa mana rahoton cewar a halin yanzu ana sayar da ƙaramin biredi ne kan ₦250, saɓanin a da da aka san shi a kan ₦200. Ga kuma rahoton nasa.
Da dama daga masu amfani da biredin da ke nan Sokoton dai sun bayyana damuwarsu kan ƙarin farashin kuɗin biredin, wanda ya zama ɗaya daga cikin cikamakar magidanta.
Alhamdulillah, ai ba daɗi mun ka jiya ba cewa ya ka kuɗin burodi ya ƙara ba. Amma da duk komai yanzu kowa ya san ya yi tsada, dole su kuma yadda sun ka sai abun su aka za su sai da shi.
Gaskiya ba daɗi, kuma kaga yanayi za a bi dole a ta yi haka nan, babu da mun ka iya.
A wani bincike da na gudanar dai ya nuna da cewa ƙarin farashin kuɗin biredin ya samu asali ne sanadiyar tashin goron zabi da kayan sarrafa biredin suka yi. Alhaji Ibrahim Gandi shine shugaban ƙungiyar masu sarrafa biredi na jihar Sokoto, ya kuma bayyana cewa ƙarin farashin kashi 50 cikin 100 na kuɗin biredin da suka ya zama tilas, domin sun yi hakan ne don gujewa tsunduma yajin aiki.
To, makasudin ƙarin wannan farashin burodi shine sanadiyar tsadar rayuwar da muka fuskanci kanmu. Idan ka duba, za ka ɗauko daga hetur, wanda yake hotel na ƙasa ne. In ka duba gwamnati adda shi, in ka duba gas, shi ma kai ne na ƙasa na, in ka duba itace, in ka duba irin su man controller sauransu, duk abubuwa ne waɗanda yake common man yana amfani da su. Yau za ka shiga kasuwa domin ka saye, kana iya shiga kasuwa yau a ce ma ga wani abu yake, ga wani abu yake, ka saye ka to gobe ka koma kuma ka ji an ce ma farashin na ya canza. Me za ka yi? Kana da buƙata, babu abin da za ka yi illa kawai ka saye ka ka biya mu buƙatar ka rayuwa.
Yayin da farashin biredin da kayan sarrafa shi ke ci gaba da hauhawa, masu sana'ar sarrafa biredi sun buƙaci gwamnati da ta sanya baki a lamarin ta hanyar samar da daidaito a farashin kayan sarrafa biredin. Ƙarshen rahoton kenan, Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV.
To da wannan ne muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai kafin mu yi sallama da ku ga maimaicin wasu daga muhimman kanunsu.